السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa gaba ɗaya na Ubangiji ne. Ya khluqu ma yasha, shi ke halittar abin da ya ga dama cikin halittunsa. Ya habu liman yasha'u inasa, yana baiwa wanda ya ga dama ya'ya mata. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, yana bai wanda ya ga dama ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum, ko ya garwaya musu zukuranan wa inasa, mazaje da mata, ya baiwa waɗansu ma'aurata ɗin. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda ko Allah ya ga dama sai mai da shi bakarare wanda baya haihuwa. Ya haka Allah ya karkasa ma'aurata a gidan duniya kashi huɗu ne, ba su da na biyar. Ma'auratan da Allah bai wa 'ya'ya mata kadai, da waɗanda Allah bai wa 'ya'ya maza kadai, da waɗanda ya haɗa musu maza da mata, da wanda Allah ya hana musu dukan, ba mazan ba mata. Waɗansu malaman tafsiri suka ce ya khluqu ma yasha ya habu liman yasha'u inasa, suka ce kalutun alaihi salam, kamar annabi Lutu. Kila sun hararo wannan ne ta inda ya ce haula ibanati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Suka ce wa yahabu liman yasha'u dhukur, suka ce kamar Annabi Ibrahim, ƴaƴansa duk maza ne, da annabi Isma'il da Annabi Ishaq, dukkaninsu maza ne, babu namiji, babu mace guda ɗaya. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, ko a garwaya musu maza da mata gaba ɗaya, ka nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka biya annabi sallallahu alaihi wasallam ya'ya maza da mata. A cikin maza ga Ibrahim, ga Alqasim, a cikin mata ga Fatima, ga Ruqay, ga wace ga wace, ga Ummu Kulsum, ko ba haka ba? Yuzawwijuhum dhukura wa yaj'alu man yasha'u aqima, kamar annabi Isa alaihi salam bai taba haihuwa ba, kamar annabi Yahya bai taba haihuwa ba. Innahu alimun qadir, lalle Allah ta'ala alimun mai ilimi ne, qadirun ko mai kudura ne cikin al'amura. Sai ta
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
Wa ma kana li basharin, da dai baya yiwa ga wani mutum an yukallimahu Allah, a ce Allah ya yi masa magana shi da shi, babu. Duk wanda zai zo ya ce maka Allah ya yi masa magana ya ce masa kaza, ba gaskiya ba ne ba, illa wahayan, sai dai wahayi. Me ake nufi da wahayi? An-nafsu yanfusuhu Allah ta'ala fi ru'i man yasha'u min ibadihi min al-anbiya, wato yadda Allah zai jefa wa annabi wahayi a cikin zuciyarsa, to shine illa wahayin, wahayin da Allah ke ɗauka kaso kan ba ta fuskar mala'ika ba, a jefawa annabi cikin zuciyarsa. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, inna ruhal qudusi nafasa fi ru'i, yayi tofi a cikin zuciyata mala'ika Jibril, wato ba faɗa masa magana da ya ba, tofa masa ya a cikin zuciyarsa. Me ya tofa masa? Yace anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha, ba wata rai da za ta mutu a duniya face sai ta karɓi duk arzikinta da ya kamata nata ne. Duk abin da Allah ya kaddara, tufafinka ne, abincinka ne, abin shanka ne, sai ka sha, sai ka ci, sai ka ɗaura, sai kin ɗaura kafin ka mutu. Ba shine ce baka kasa isa rabanka, baka ƙetare arzikinka, inda sauran rayuwarka sai a sa cuta jikinka baka wayi gari da lafiya ba. Ma'ana ragwancinka baya sa ka kasa kaiwa wurin arzikinka, zalamarka da haɗama da gaba dai gaba dai baya sa ka wuce inda aka ajiye maka, dole daidai inda aka ajiye. Anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha. Manzo Allah sai ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar nema, ku kyautata hanyar nema.
Kar ku ce za ku yi ƙwace, kar ku ce za ku yi sata, kar ku ce za ku yi sane da yankan aljihu da magudi na kwangila. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar nema. Ba yanda za a yi ku kasa kaiwa arzikinku da Allah ya muku, da haka ku kyautata hanyar nema. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan, irin wahayin da Allah ke jefawa kai tsaye, ba a ce da mala'ika je ka ce masa ba, a mala'ika zai zo ya busa sai wannan abin ya shiga cikin zuciyar bawa, cikin bawa, cikin annabawa kenan. Shine illa wahayin aw min wara'i hijabin, ko kuma wato ainihin Allah ya masa magana ta bayan hijabi. Ya ji maganar Ubangiji amma bai samu damar ganin sa ba, kamar yadda Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam, wa kallama Allah Musa taklima, bai samu damar ganin sa ba. Ya nemi ya gan shi, ce rabbi arini anzur ilaik, ya Allah ba ni damar in ganka. Allah ce lan tarani, ba za ka ganni ba, walakin yanzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. In ko zai iya wa ka ganni, kalli dutse gashi nan, in ka ga ya tsaya inda yake bai canja ba, to zai iya wa ka ganni a nan duniya. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da Ubangiji ya bayyanar da hasken zatinsa a kan wannan dutse, kaɗan daga cikin hasken ya bayyana, sai gaba ɗaya dutsen wannan ya faɗi, ya narke, ya zama gari. Annabi Musa ya faɗi yana sumamme. Falamma afaqa, lokacin da ya farka sai ce me? Qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Yace ya Ubangiji, lalle tsarki ya tabbatar maka, na tuba zuwa gare ka, lalle ni ne farkon mu'mini a zamani na. Kaga kenan ba shi iya wa wani mutum ya ce ya ga Allah a nan gidan duniya. Duk yadda waɗansu sufaye suke yin dabaru su ce mutum wai ka gan shi, to wallahi tallahi sai ɗanka gani, amma ba Allah ba. Dan ga Annabi Musa ya ce rabbi arni anzur ilayk, ya ce lan tarani, ba za ka taba gani na ba. To ya za a kai ka zo ka ce ka ga Allah? A zo a ce ga wani zikiri da za a baka, ka yi tai, ka yi tai, ka yi tai, har za ka zo ka ga Allah daga baya. Wannan kuskure ne. Shin za a tambaye ka dan Allah, kana yin zikiri ne dan ka tsira daga wuta ka shiga aljanna, ko kana yin zikiri ne dan ka ga Allah a nan duniya? Kaga su ba sa cewa dan ka tsira daga aljanna, daga wuta ka shiga aljanna, sai dai ka yi zikiri dan ka ga Allah a nan duniya. To ana Annabi Musa ya roƙa an ce lan tarani, ba za ka gani ba, ta ya za a kai ka gani? Haka kawai sai ma wani ya ce shi duk sati ma yana ganin Allah. Haka wani waliyin zai faɗa, haka wani shehin zai faɗa, ya ce duk mako, duk daren juma'a sai ya ga Allah. Wallahi tallahi ƙarya ne, shaidan ne wallahi. Shehu Abdulkadir, wanda yana cikin waɗanda ake ƙirga cikin waliyan Allah, yana cikin salihan bayi, Shehu Abdulkadir Aljilani, wata rana yana cikin tafiya sai ana kiransa a cikin gajimare, yana cewa ana rabbuka, ni ne Ubangijinka, na halatta maka dangin abin da yake haram ne a sauran mutane saboda matsayinka a wurina. Yace ƙarya kake yi, ba kai ne Ubangiji ba, shaidan ne. Cikin da kiransa. Da ya zo wajen ɗalibansa, ɗalibansa suka tambaye shi yaya aka yi ka gane cewa shaidan ne ba Ubangiji ba ne? Yace na farko dai na san an riga an yanke wahayi tun da annabi ya bar duniya, saboda haka wannan ba wahayi ba ne ba, magana ce ta shaidan. Na biyu kuma ya ce ana rabbuka, bai ce ana Allahu ba, dan shaidan baya iya cewa ana Allahu, amma kalmar rabbu ana amfani da ita ga Ubangiji, ana amfani da ita ga wanda ba Ubangiji ba. Da haka sai ya ɗauki kalma mai faɗin ma'ana sai ya kurɗa cikin ta dan ya damfare ni. Yace na uku, ya ce ya halatta min abin da an haramta wa sauran mutane. Yace wane ne za a halatta min abu ne kaɗai, sauran mutane ya zama haram a kansu? Duk abin da annabi ya bar duniya yana matsayin haram zai ci gaba da zama haram, yana matsayin halal zai ci gaba da matsayin halal. Ba abin da zaka iya halattawa sai in kana da nasi karara, ba abin da zaka haramta sai kana da nasi. Dan me zai ce mun kaza? Sai Abdul Qadir din kenan idan kuna son wannan. Ga Junaid bin Muhammad, yana cikin wanda ake kira waliyan Allah. Junaid bin Muhammad al-Qawariri me yake cewa? Yake cewa tariqatuna hazihi madbutatun bil kitabi was sunnah. Kun ga wannan ta hanyar tamu a dabaibaye take da Qur'ani da hadisi. Yace faman lam yata'allam al-Qur'ana wa yaktub al-hadisa wa yata'allam al-fiqh falaysa minna. Yace duk wanda baya koyan Qur'ani, baya koyan hadisi, baya koyan ilimin fiqh, ya ce baya daga cikin mu. Ka je ka duba sufaye ka gani, da dama zaka samu ba sa karatun Qur'ani, ba sa karatun hadisi. In sun karanta Qur'ani dan tabarruki ne, in sun karanta hadisi dan tabarruki ne. Sai a bata mutum lokaci tun yana dan shekara 15 yake zikiri, har shekara 60 zikiri yake. Juzu amma mutum bai haddace ba. Juzu amma mutum bai haddace ba.
Shi ke sa suka ga da manyan su da ƙananan su, kaɗan ne daga cikin su a cikin dukkanin sufaye, kaɗan ne wanda suke haddan Qur'ani. Kaɗan ne. Duk wani babban sufi da zai fito gaban ka yi magana, zaka tabbatar ba mahaddacin Qur'ani ba ne. Amma dukkan waɗansu kisoshi ya haddace, amma Qur'ani ne sai a ɓata mutum lokaci tun yana ɗan shekara 15 yake zikiri har shekara 60 zikiri yake, juzu amma mutum bai haddace ba. Juzu amma mutum bai haddace ba. Shi ke sa suka ga da manyan su da ƙananan su, kaɗan ne daga cikin su a cikin dukkanin sufaye, kaɗan ne wanda suke haddan Qur'ani. Kaɗan ne. Duk wani babban sufi da zai fito gaban ka yi magana, zaka tabbatar ba mahaddacin Qur'ani ba ne. Amma dukkan waɗansu kisoshi ya haddace, amma Qur'ani fa yana ƙoƙarin ya jawo aya ba za ta zo ba, a taimaka ba za ta taimako ba. Sai ya za a yi haka? Wallahi sai su bata kansu lokaci, su bata mutane. Dattijo sun yana shekara 15 yake zikiri har shekara 60 zikiri, ba karatun Qur'ani, ba karatun hadisi. Kuma sai a yi barazana ce mutum ya haddace hadisi, ya haddace kaza, haddace kaza. Wallahi idan ka rantse kace ko arba'un hadisi bai haddace ba, wallahi kafara ba za ta kama ka ba. Na rantse da Allah. To amma riga an saba yi mana barazana, duk wanda aka shuna shi, sai a rinka shuna mutum kamar doda. Shi ne fa, shi ne wa, shi ne wa, kamar wani dodo, shi ne wa, yayi bayanin kansa mana. Ali bin Abi Talib ya ce innamal mar'u bi asgharihi. Dan adam abu guda biyu ne dan adam, zuciya da take haddace alheri da bakin da ke faɗin alheri, tana ake gane dan adam. To shi kenan, abu ne gashi na asarari kamar rana. Ba wani mutum da Allah zai masa magana illa wahayan, sai dai wahayi, aw min wara'i hijabin, ko kuma ta bayan hijabi, aw yursila rasulan, ko ya turo manzo cikin mala'iku, fa yuhiya bi iznihi ma yasha, sai ya masa wahayin abin da ya ga dama da izinin sa. Innahu aliyyun hakim, lalle shi Allah shine aliyu maɗaukaki sannan hakim mai hikima. Sai
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Wa kazalika, kamar haka ne, auhayna ilayka, muka yi wahayi zuwa gare ka, ruhan na ruhi, min amrina, daga cikin umarninmu ko al'amarinmu. Abinda ake nufi da ruhi a nan shine alqur'anin da aka saukar masa, li'annahu ruhun tahya bihi al-arwah, ruhi ne wanda zukata ke rayuwa da shi. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ma kunta tadri mal kitabu, da can baka san menene littafin da aka saukar maka ba na alqur'ani, kafin saukar da shi baka sani ba. Walal imanu, da can baka san menene tafasil na imani ba, rabe-raben imani da hukunce-hukunce da dokoki da shari'o'i duk baka sani ba kafin ai maka wahayi. Walakin sai dai ja'alnahu nuran, mun sanya wannan alqur'ani ya zanto haske, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, muke shiryar da wanda muka so cikin bayinmu da shi. Wa innaka latahdi, kuma lalle kai kana shiryar da mutane, kana faɗakarwa, kana kira ila siratul mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.
Siratul lahi alladhi lahu ma fi samawati wal ardi, tafarkin da kake kira kan shi shine tafarkin Allah wanda shine mamallakin sammai, mamallakin kasai. Ala, ku saurara ku ji, ila Allah tasirul umur, ya zuwa ga Allah ne al'amurra ke komawa. Wa ilaihi yurja'u al'amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alaihi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Gaba ɗayan al'amura makomarsu zuwa ga Allah maɗaukaki ne. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.